الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka wanda ake kira Markazu Da'awa, wanda aka fi sani da masallacin Mamman Saraji a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 15 ga watan Sha'ban, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan uku 2021 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila, wallafar Shekul Islam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullah, dirasa da tahqiqi na Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, Ustaz fi sunna wa ulumiha bil Jami'at al-Islamiyya bil Madinati al-Munawwara sabiqan, hafizahullahu ta'ala. Wannan shine zai zama darasinmu na biyu a cikin wannan littafi. Darasin da ya gabata muƙaddima ce wadda ta ƙunshi takaitaccen tarihin Shekul Islam Ibn Taimiyya da kuma faɗakarwa da jan hankali. Yau ne za mu shiga cikin karatun littafin, don haka za mu fara da muƙaddimar mai littafin, a inda ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah, ko za mu fara karatu da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, ko da sunan Allah mai rahama mai jinƙai za mu fara karatu. To malam ya yi ƙoƙari ya karkasa littafin, ya yi masa faƙara lamba-lamba, wanda asalin littafin ba haka yake ba. Wannan yana daga cikin ƙoƙarin da shi a Sheikh Rabi Al-Madkhali ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai ya ajiye mana shi kowace gaba sai ya mata lamba, lamba ɗaya, lamba biyu, har zuwa ƙarshe, wanda kuma kaga sai ya zama akwai wurin da za a ajiye, akwai wurin da za a tashi a cikin sauƙi. Da haka za mu tashi lamba ta farko inda ya fara da khutbatul haja, inda ya ce alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Duk da khutbatul haja din ba an kawo ta ba ne kamar yadda aka ruwaito ta, amma kuma abin da yake ciki ya ƙunshi wasu daga cikin ma'anoninta. Ya ce alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruh, godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa kuma muna neman gafararsa. Godiya ta tabbata ga Allah, ya ka ce alhamdu ya ƙunshi dukkan jami'ul mahamid, dukkan abin da ya shafi dangin yabo da godiya da jinjina, to ya tattara ne ga Allah gaba ɗaya. Nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Komai idan bawa zai yi sai da taimakon Allah. Shi yasa aka sa mana wannan a cikin sallah, a cikin suratul Fatiha, wadda mutum yake maimaita ta a cikin kowace raka'a na sallolinsa, yake maimaita wannan sura wadda take kunshe da ayar da Allah ta'ala yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kana maimaita wannan, ya Allah kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Komai bawa zai sai da taimakon Allah, ba abin da zaka iya yi bisa gashin kanka ba tare da taimakon Allah ba. Hatta ibada sai in Allah ya taimake ka. Shi yasa manzon Allah sallama ya koyar da sahabinsa Muaz bin Jabal cewa a bayan kowace sallah ya daina mantawa da addu'an nan mai muhimmanci, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ka taimaka min ala dhikrika, akan ambatonka, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika, da kuma godiya wa ni'imominka, wa husni ibadatika, da kuma kyautata ibada gare ka. To haka ake son mutum ya kasance kullum ya riƙa roƙon Allah ya taimaka masa a cikin al'amuransa, musamman abin da ya shafi addini. Ya ce wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafaransa. Bawa a koyaushe cikin kuskure yake, kullu ibn adama khata'un, kowane ɗan adam mai kuskure ne.
Kuma manzo Allah ya ce mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda in sun yi kuskure sai su tuba daga kuskurensu. Don haka istighfari yana daga cikin abubuwa masu falala wanda Allah ta'ala ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kuma ka ce ku nemi gafaran Ubangijinku, lallai shi mai yawan karɓan tuba ne. Idan kuka yawaita istighfari to Allah zai ni'imta ku da dangin ni'imomi iri-iri. Yursilu samaa alaikum midrara, zai riƙa aiko sama akan ku, ma'ana ruwan sama akan ku mai yawan zuba, zuba kuma mai albarka. Midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina, sannan ya taimake ku da yawan dukiya da 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ya kuma sanya muku jardan jardan na 'ya'yan itace, ya kuma sanya muku ƙoramu na ruwa. Wannan duka sakamakon istighfari, wannan romo ne na istighfari. Don haka mumini ba a son ya riƙa yin sakaci da yawan neman gafarar Ubangiji a cikin al'amuransa. Shi yasa idan mutum ya yi sallah ya kare, ake son ya rufe, ya kare sallah ya fara da istighfari. Abu na farko da ake so ka fara da shi idan ka sallame daga sallah shine istighfari. Astaghfirullah, astaghfirullah so uku, saboda kurakuran da aka samu a cikin sallah Allah ya yafe sallanka ta fita salin alin. To shi sa malam ya ce wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu. Kawunan mu suna da sharri, inna nafsa la'amaratun bisu, rai mai yawan horo ce da mummunan aiki. Rai tana da wannan, zaka ga tana umurtan ka wani lokaci, tana da sha'awar wasu abubuwa da masu kyau da marasa kyau. Hankali ne yake tantancewa, ita komai yayowa take, ta zuciya komai yayowa take. Duk abin da ta ga ya burge ta to za ta so ta samu wannan abun. Barakallahu fik. Za ta so ta samu wannan abun. To idan mutum ba ya amfani da hankalinsa ba da kuma imaninsa da takawarsa ya tantance, to sai zama yana aiki da abin da zuciyarsa take raya masa. Shi yasa zuciya tana da abubuwa na sharri, sai mutum yana amfani da hankalinsa da imaninsa da takawarsa yana tantancewa, kuma yana neman tsarin Allah daga sharrin kansa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu. Wa min sayyiati a'malina, kuma muna neman tsarin sa daga munanan ayyukanmu. Allah ya kare mu daga sharrin munanan ayyukanmu, munanan ayyuka da muke yi tsakanin kaba'iruz zunub wanda shaitan ya fisge shi da sagha'ir, duka muna neman Allah ya kare mu daga sharrin wannan munanan ayyuka. In mun aikata ya ba mu ikon tuba ta yadda ba zai kama mu da laifinsu ba. Sai ya ce man yahdihillahu fala mudilla lahu, dukkan wanda Allah ya shiryar da shi to babu wani mai batar da shi. Wanda Allah ya shiryar da shi to ba wanda ya sai batar da shi, dama shiriya ta Allah ce. Wa man yudlil, wanda kuma ya batar, fala hadiya lahu, to ba wani mai shiryar da shi. Wanda Allah ya batar da shi to babu mai shiryar da shi. Wanda ya bi son zuciyarsa sakamakon haka ya bace, Allah ya bar shi cikin duhu, cikin bata, to ba wanda ya sai taro shi, ba wanda ya sai shiryar da shi. Da ka shirya a hannun Allah take. Masu karatu, masu wa'azi, iyakacin su wa'azi da faɗakarwa da nasiha da jan hankali, amma kinsa abin a cikin zukatan mutane su saduda su karɓi abin hannu biyu, wannan aikin Allah ne. Ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, kuma ina shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaida cewa lalle annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne. To dama wannan shahada din mutum yakan wakilci kansa ne a kanta. Don haka wasu malamai suke ganin kuskuren cewa wa nashhadu mutum ya ambata da jam'i, duk da mun ambata a farkon karatunmu na Alfurqan ne ko na Budiya ne na manta, mun ambaci maganganun malamai akan wannan cewa in an faɗa ba laifi. Wasu daga cikin magabata sun ambaci wannan, amma dai abin da ya fi zama daidai shine ka shaida da kanka, ka shaida wa kanka. Wa ashhadu, kar ka ce wa nashhadu. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ni na shaida. To kuma kai ma can sai ka wakilci kanka, sai ka shaida cewa ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne. To wa'annan kalmomi guda biyu su ne rukunnan, wato su ne wato dandamali tushen da musulunci ya ginu a kansu, su ne asasul islam, a kansu musulunci ya ginu. A duk lokacin da aka samu kalmar shahada ta yi rauni, aka samu abubuwa na shirka da abubuwa na riya sun shiga cikin ayyukan mutum, to kaga al'amura sun lalace. Duk abin da za a gina akan wannan rushewa zai yi, tunda ba a samu foundation mai kyau ba. Foundation din shine a kalmar shahada ta tabbata.
A samu cikakken tauhidi da kuma cikakken ikhlasi. To a lokacin ne idan sauran ibadu sun biyo baya, sai su samu gini mai kyau, fondasiyon mai kyau, sai su ginu a kai. To sai abin ya yi karko a ci amfaninsa. Bangaren kuma wa ashhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluhu, shaida cewa annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne. Shaidawar ka shaida kuma ka yarda kuma ka bi, ka yi imani ka bi, wanda bin shine zai wato wajabta maka biyayya ga shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da abin da ya zo da shi. Ba za ka bi abin da ranka yake so ba, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi a matsayin addini. Wannan shi ake kira al-mutaba'a. Kenan wancan na farko yana tabbatar da tauhidi da ikhlasi, wannan kuma shi kuma yana tabbatar mana da mai da mutaba'a, biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta, sai da abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To wannan guda biyu idan ka hada su ka samu fondasiyon mai kyau, to lokacin ne su sallah, su azumi, zakka za su samu inda za a gina su, inda za su ginu su yi kyau. Amma in ba tauhidi to sallah ba ta da wani amfani. In mutum yana shirka, yana tsafi, yana bori, yana abubuwa na shirka da tsafe-tsafe, to kaga kalmar shahadansa ta rushe ana an samu matsala a wajen kalmarsa ta shahada, tunda yana yi wa Allah shirka, yana tsafi, yana yi wa Allah shirka. To kaga a nan bayan da za a yi sauran ibadun da zai yi su kuma ya zama sun ginu, sai zama duk aikin da zai ya tashi haba'an mansura a ranar alkiyama. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk abin da suka aikata za a mai da shi kura a bashekewa. Wannan shi yake nuna kuskure masu cewa wai ba a cewa mai sallah kafiri. Idan mai sallah ya aikata kafirci zai a ce masa kafiri mana, ko da yana sallah. A kaddara mutum ne yana sallah yana bori, yana ta'amuli da aljanu, yana tsafi, yana yi ma aljanu yanke-yanke da jini da wane ne, wanda dan yana sallah sallansa ba ta da wani amfani. Shi yasa annabawa da suka zo abin da suka fara kira zuwa gare shi shine tauhidi. Dan sai in ya tsaya ne sannan sauran ibadu su ma za su tsaya. Lokacin da in an yi su za su yi amfani. Duk kirkin mutum in ba yi da tauhidi aikin banza ne. To haka kuma duk ibadan mutum, duk kokarinsa in dai ba ya ginu akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi, shi ma wannan aikin banza ne. Ibada da ba a gina akan koyarwar manzon Allah ita ake cewa bid'a, rusasshiyar ibada ce. Da manzon Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dukkan wanda ya aikata wani aikin da babu umarninmu a kansa, babu umarninmu a ciki, to an mayar masa da shi, ba za a karɓa ba. In kai aiki wanda ba a gina shi akan sunnar annabi ba, aiki ne da kai ka kirkire shi ko aka kirkira maka, wanda ba yi da tushe a musulunci, ba yi da dalili a Qur'ani, ba yi da dalili a sunna, to wannan fa huwa raddun, an mayar maka da shi, ba za a karɓe shi ba. To sai mutum ya ta wahala, amilatun nasiba, ya ta aiki yana wahala, yana wahalar da kansa, ya hana idansa bacci, ya yi tarwa yana dukan kansa da sunan ibada, amma kuma duka ba wani lada akai, tunda bai gina ibadar akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan inda ana son kai ibadar yadda kaga dama, to ba amfanin a aiko annabi, sai a bari kowa ya yanda yake so. Amma amfanin aiko annabi dan ya koya maka yanda zaka yi. To kai kuma dan me zaka ce yanda kake so haka zaka yi ba yanda annabi ya koyar da kai ba? To ba inda za a yi wannan abin ya zama addini. Malam ya ci gaba da cewa arsalahu bil huda, ya aiko shi sallallahu alaihi wasallam, mana Allah ya aiko annabi bil huda da shiriya, wa dinil haqqi da kuma addinin gaskiya, li yuzhirahu ala addini kullihi, domin ya rinjaye da shi akan addini gaba ɗayansa, mana akan dukkanin addinai. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa ya zama mai shaida akan haka. Allah ya aiko manzansa da shiriya, shine musulunci, ya aiko shi da Qur'ani, ya aiko shi da sunna wanda shi ne shiriya, wa dinil haqqi da addinin gaskiya shine addinin musulunci, addinin da duk abin da zaka bauta wa Allah da shi in dai ba musulunci ba ne Allah ba zai karɓa ba. Wa man yabtaghi ghayr al-islam dinan falan yuqbala minhu, dukkan wanda ya bi, wato ya bi ko ya bi wani addini wanda ba musulunci ba, ya nemi wani addini wanda ba musulunci ba a matsayin abin bi, to Allah ba zai karɓa masa ba. Inna dina inda Allahil islam, karbabban addini a wajen Allah shine musulunci. To shine addinin da Allah ya aiko manzansa da shi, liyuzhirahu ala dini kullihi, domin ya rinjaye da shi akan dukkanin addinai. Daga duwan musulunci sauran addinai gaba ɗaya suka tashi daga aiki. Addinin yahudanci, addinin kiristanci, duka addinin musulunci da ya zo ya shafe su. Wanda yake bautawa Allah da addinin kiristanci ko yahudanci a halin yanzu, to ba addini yake yi ba, abin da yake ba sunansa addini a wajen Allah ba, tunda zuwan musulunci ya shafe wato ainihin wannan addinin nashi. Kuma Allah kai in baka gamsu ba, baka yarda ba, Allah ya isa ya zama shaida.
Wa kafa billahi shahida. Wannan ma'anar aya ce ta Alkur'ani da yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi wa kafa billahi shahida a cikin suratul Fath aya ta 28. Dan haka kaga addinin musulunci addini ne da Allah ya aiko annabi domin ya rinjayar da shi akan dukkanin addini, wanda kuma wannan abin ya faru tun a lokacin manzan Allah aka fara ganin ƙarfin musulunci da kuma yadda aka fara rinjayar wasu waɗanda suka kangare a baya, wanda su kansu ma suke da'awar cewa akan addini suke, wanda lokacin khulafa'ur rashiduna bai wuce ba sai da addinin musulunci ya game gabashin duniya da yammacin duniya, kamar da manzo Allah ya alkawari. Manya-manyan daulolin da ake ji da su, Farisa da Rum, sai da suka dawo ƙarƙashin addinin musulunci. To kaga wannan alkawari ne da Allah ya kuma ya tabbatar da shi. Yace arsalahu baina yaday sa'a, Allah ya aiko shi kafin zuwan alkiyama, mana dab da zuwan alkiyama. Annabi an aiko shi dab da zuwan alkiyama, daga shi ba wani annabi da zai biyo baya, shine annabin ƙarshe. Daga shi kuma ba abin da zai biyo baya sai tashin alkiyama. Kamar ne faɗa a hadisi, bu'ithu ana wasa'atu ka hataini, ya ce an aiko ni ni da alkiyama ka hataini, yayi nuni da yatsunsa guda biyu, ya ce ka hataini, wato yatsan sama nuniya da ta tsakiya, ya ce kamar haka aka aiko mu. Kaga tazaran ba nisa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tashin alkiyama. Shi yasa mala ya ce an aiko shi dab da zuwan alkiyama, baina yadai sa'a, kafin zuwan alkiyama, bashiran wa nadhira, yana mai bushara yana mai gargaɗi. Bushara shine a maka albishir da abin da yake mai kyau, a maka albishir da abin da yake mai daɗi mai faranta rai. Wa naziran kuma a maka gargaɗi, a tsoratar da kai game da wani hatsari da yake tunkaranka. To annabi ya zo yana bushara ga masu imani cewa Allah zai saka musu da gidan aljanna, zai ba su kwanciyar hankali, ya ba su rayuwa mai daɗi, sannan ya saka musu da ladansu da mafi kyawun abin da suka aikata a lahira. Sannan kuma ana yi wa wanda suka kafirce ko suka saba, su kuma ana yi musu gargaɗi, ana tsoratar da su game da fushin Allah da damƙar Ubangiji a ranar alkiyama. To haka aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi. Sannan kuma mai kira ne zuwa ga Allah da izininsa, yana kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Allah ne ya aiko shi. Ya yi shekara 40 bai taɓa kiran kowa ba, bai taɓa cewa ku zo ku bi ga addini kaza ba. Shekara 40, sai bayan shekara 40 sannan ya zo da da'awa ta musulunci. Da haka Allah ne ya masa izini a lokacin, ya bashi mukami na annabta, sannan ya kuma bashi manzanci, sannan ya fara kiran mutane zuwa ga Allah da izinin Allah. Wa sirajan munira, kuma sallallahu alaihi wasallam wata fitila ce wadda take mai haske, fitila haskaka duniya. Shi ma wannan ma'anar ayar Qur'ani ce malam ya ɗauko da yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira, a cikin suratul Ahzab aya ta 46. Allah ta'ala ya ce ya kai annabi, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, lalle mu ne muka aike ka, muka aika ka zuwa ga mutanen duniya, shahidan, kana mai shaida, kai ne wanda za kake musu shaida wato akan ayyukansu. Al'ummar manzo Allah za su yi ma sauran al'ummomi shaida. In an zo da annabi Nuhu, kamar da hadisi ya nuna, za a tambayi annabi Nuhu, na aike ka da sako, ka isar? Ya ce na isar. Ina mutanen annabi Nuhu? Annabi Nuhu, na aika annabi Nuhu da sako ya kai muku, ya isar? Su ce ma ja ana min bashirin wala nazir, mu ba mu ga wani manzo ba, kowa ba wanda muka gani. To sai Allah ya ce kai annabi Nuhu, wane ne shaidarka? Ya ce shaida ta al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ina al'ummar annabi Muhammad? Sai al'ummar manzo Allah su zo, sai a ce annabi Nuhu ya ce ku ne shaidar sa akan cewa ya isar da sako. Sai mu ce eh, mu ne shaida. A Qur'ani ka saukar da sura wanda wannan alqur'ani magananka ne, a ciki ka ce inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Mu ne muka aika annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Allah ne yake cewa mu ne muka aika annabi Nuhu zuwa ga mutanansa, muka ce ka yi wa mutanenka gargaɗi kafin wata azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Da haka gashi Allah kai ka faɗa, wannan shine shaidan mu akan annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya tsira, mutanensa wanda ba su bi shi ba a yi wuta da su. Wani annabi ya zo mai masa shaida, sai an kare shaida, shi kuma annabi sai ya mana shaida. An gane ko? Shi kuma sai ya mana shaida, mu kuma sai mu shiga aljanna. Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu shiga aljanna da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
To shine yake cewa a cikin Alkur'ani shahidan, ya ce mubashiran, kuma mai gargaɗi, wa nadhira, wa mai bushara, wa nadhira, kuma mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah, kuma mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah, wa sirajan munira, kuma fitila ce wadda take mai haske. Suratul Ahzab aya ta 46. Mala ya ci gaba da muqaddima, yake cewa fahada bihi min ad-dalala, Allah ya shiryar da shi, ma'ana ya shiryar ta hanyar manzon Allah, ya shiryar da mutane daga bata ta hanyar ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bassara bihi min al'ama, ya buɗe idanuwa daga makanta ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa arshada bihi min al-ghayy, ya shiryar da mutane daga bata, ya shiryar da su daga bata da zalunci, suka dawo cikin shirya ta dalilin zuwa manzon Allah. Wa fataha bihi ayunan umiya, ta hanyar manzon Allah Allah ya buɗe idanuwa da suke cikin makanta, suke cikin makanta, suke cikin duhun shirka da miyagun al'adu, suna fagamniya cikin duhu. Manzon Allah ya buɗe, wato Allah ya aiko manzansa ya buɗe musu idanuwa, idanuwansu suka buɗe, suka san menene daidai, menene ba daidai ba. Wa adanan thumma, idanuwan da kunnuwan da suka kurunce, ya zama ba sa jin gaskiya, ba su san ba menene gaskiya. Ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya buɗe kunnuwansu, kunnuwansu suka buɗe, suka saurari maganan Allah, suka fahimci abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Wa quluban ghulfa, zukata da suke cikin wato ainihin gafala da rafkanuwa, ba su san daga ina suke ba, ba su san yanzu a ina suke ba, ba su san ina za su je ba. Ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya farkar da zukatansu daga cikin gafala, suka san abin da yake faruwa. Wannan shi ma ma'anan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Hadisi ne daga Ata bin Yasar, yake cewa laqitu Abdullah bin Amr bin al-As, na haɗu da Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, sai na tambaye shi nace shin akwai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa a cikin At-Taura? Saboda shi Abdullah bin Amr bin al-As yana karɓar ruwaya daga Bani Isra'il, yana karɓa daga Bani Isra'ila abin da bai ci karo da Qur'ani da sunna ba. Irin wannan annabi yana cewa haddisu an Bani Isra'ila la haraj, da haka ku karɓa daga Bani Isra'ila ba laifi abin da bai ci karo da shari'an ku ba. To yana karɓan irin wannan. To shi Ata bin Yasar da yake ya san Abdullah bin Amr bin al-As yana wannan ƙoƙarin wajen tattara ruwayoyi na Bani Isra'il, to sai zai tambaye shi yake cewa na ji labarin an ce akwai siffofin manzon Allah a cikin At-Taura, shin haka abin yake? Abdullah bin Amr bin al-As ya ce ajal, ce kware ku haka abin yake, ajal wallahi, ya ce haka abin yake wallahi, hada rantsuwa. Yace innahu la mawsufun fi at-Taura bi ba'di sifatihi fil Qur'an, ya ce an sifata shi a cikin At-Taura da wani sashi na sifofin da aka sifata shi da shi a cikin Al-Qur'ani. A cikin At-Taura Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al-mutawakkil laysa bifadhin wala ghalidh wala sakhabin fil aswaq wala yadfa'u bis-sayyi'ati as-sayyi'ah walakin ya'fu wa yaghfir ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح بها أعينا عميا وآذانا ثم وقلوبا غلفا. Yake cewa Allah a cikin Attaura da ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ma'anar ayar da muka karanta, wa hirzan lil ummiyin, na aiko ka a matsayin kariya ga ummiyan mutane, ummiyai waɗanda ba sa karatu ba sa rubutu, nisba ne zuwa ga al'um wanda yake kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, bai iya karantawa bai iya rubutawa. To yawancin Larabawa haka suke, duk da akwai ɗaiɗaiku wanda sun iya karatun da rubutun, amma ba a la'akari da su dan yan kaɗan ne a cikin wanda ba su iya ba. Da haka ya ce anta abdi, ya ce Allah ya ce masa anta abdi wa rasuli, kai bawana ne kuma kai manzona ne, sammaituka mutawakkil, na kira ka da suna mai yawan dogara ga Allah. Yace laysa bi fazzin wala ghaliz, shi ba mai yawan fushi ba ne, wala ghaliz, ba mai kuma kaushin hali ba ne. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik. Saboda laushinka, saboda rahama ne daga Allah, ka zama mai laushi mai sanyin hali a gare su sahabbanka da suke tare da kai. Inda a ce kai mai fushi ne mai kaushin hali, to da sun watse daga gefenka. To wannan ita ce haka Allah ya sauƙaƙa ya tausasa zuciyar manzon Allah. Wala sakhabin bil aswaq, sannan kuma ba mai yawan ɗaga murya ba ne a cikin kasuwanni, ba yawan rarauka a cikin kasuwanni. Wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a, kuma baya tunkuɗe mummuna da mummuna, in an munana masa baya ramawa da mummuna. To walakin ya'fu wa yaghfir, sai dai yana yafiya ya gafarta laifin da aka yi masa.
Yace walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi al-millata al-awja, kuma Allah ba zai karɓe shi ba har sai ya miƙar da duk wasu aƙidu karkatattu ta dalilin zuwansa. Bi an yaqulu la ilaha illallah, ta yadda za su furta kalmar shahada, su ce ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Wa yaftahu biha a'yunan umya, ya kuma buɗe da wato da wannan, ya buɗe da ita, wato ya buɗe idanuwan da suke a cikin makanta, wa adanan thumma, da kunnuwan da suke cikin kurunta, wa quluban gulfa, da kuma zukatan da suke cikin gafala. To wa'annan ma'anoni ne duka malai yake tattarawa a cikin wannan wato muqaddima tashi. Yace fa ballagha risala, dan haka ya isar da risalarsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya masa shaida akan haka, dan ya gargade shi, ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Yace ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka aike ka da shi. Balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da saƙon abin da aka sauka maka daga Ubangijinka. Fa in lam taf'al, idan ko har baka yi haka ba, fa ma ballaghta risalatahu, to baka isar da saƙon da ya aike ka da shi ba. Wazifar da aka dora maka baka sauke ta ba, baka karasa aikin da aka aiko ka da shi ba. To manzo Allah ya isar. Me yasa muka ce ya isar? Saboda ga ayar da take masa shaida: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan kamar hatimi ne, kamar sistem ne aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya gama aikinsa. A yau na cikanka muku addininku. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cikanka muku ni'imata ta musulunci. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku musulunci ya zama shine addinin ku da za ku bauta min da shi, insha Allah subhanahu wataala. Wannan aya tana tabbatar wa manzon Allah cewa ya isar da sakonsa. Shi yasa a hajjin ban kwana sai da ya tambayi sahabbansa, ya ce hal ballagtu, shin na isar da saƙon da Allah ya aike ni da shi? Sahabbai suka ce na'am. Sannan ya daga yatsan sai ya ce Allahumma mashhad, ya Allah ka shaida. Don haka ya isar, fa ballagha risala wa adda al-amana, ya bayar da amanar da Allah ya dora masa. Wa nassaha al'umma, ya yi wa al'umma nasiha iya nasiha. Duk abin da zai takura ma wannan al'umma manzo Allah baya san shi. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da ku yana manzo Allah baya so, yana damun manzo Allah, yana yi manzo Allah nauyi. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne game da ku. Duk abin da zai zai muku sauƙi manzo Allah yana son sa. Bil mu'minina raufur rahim, kuma game da mu'minai ra'ufun ne mai tausasawa, rahimun kuma mai jinkai. Dan haka sallallahu alaihi yayi ma al'umma nasiha iya nasiha. Wannan kuma haƙƙi ne dama akan kowane annabi. Idan Allah ya aiko shi, face sai ya shirye da al'ummarsa zuwa ga abin da zai zama alkhairi gare su. Yasa ki cewa wallazi nafsi biyadihi ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum anin nari illa amartukum bihi wa ma taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nari wa yubaidukum anil jannati illa nahaytukum anhu. Yace ban bar wani abu ba, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ban bar wani abu ba da zai kusantar da ku zuwa ga aljanna ya nesantar da ku daga wuta face sai da na nuna muku shi. Yace kuma ban bar wani abu ba da zai kusantar da ku zuwa ga wuta ya nesantar da ku daga aljanna face sai da na tsoratar da ku daga gare shi, na hane ku game da shi. Kan ƙarshen nasiha kenan. To kuma ba abin da kake buƙata kuma bayan wannan, duk wani alkhairin da kake buƙata to yana cikin sunnar manzo Allah. In aljanna kake buƙata tana cikin sunnar manzo Allah, in falala kake buƙata tana cikin sunna. Duk wani abu da kake buƙata na alkhairi da wani kariya daga sharri, komai yana cikin sunnar annabi. Sai in ka jahilta baka nema ka sani baka je kai ta kame kame kana kama bid'o'i da sauransu, Allah ya kiyaye. Da haka manzo Allah ya wannan al'umman nasiha, wajahada fillahi haqqa jihadihi, kuma yayi jihadi dan Allah iya jihadinsa. Da Allah ta'ala yana cewa wajahidu fillahi haqqa jihadihi, kuma ku yi jihadi dan Allah iya ƙarshen ƙoƙarinku. To manzo Allah yayi wannan, kowa ya gani irin jihadin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, jihadi na musulunci, jihadi na koyar da ilimi, jihadi na takobi, jihadi ba irin wannan na da'awa, ba irin jihadin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ba irin wanda bai yi ba a ƙoƙarin sa ya ga ya isar da wannan saƙon, har Allah ya taimake shi isar da wannan saƙon. Wa abada rabbahu hatta atahu al-yaqin, haka kuma ya bauta wa ubangijinsa har sai da mutuwa ta same shi. Wannan yana nuna bauta ba ta faɗuwa daga kan mutum duk matakin da ya kai. Shine abin da muka karanta cikin ubudiyya. Bauta ba ta faɗuwa daga kan mutum duk matakin da ya kai. Inda a ce zaka iya kai wani mataki bauta ta sauka daga kanka, da manzon Allah ne, wanda shi aka ce an yafe masa abin da ya a baya da wanda ma zai yi nan gaba, duk aka ce an yafe masa. Amma duk da haka qiyamul laili yake yi sai kafafuwansa sun kumbura, har Aisha ta tausaya masa, ta kai abin da Aikata da wanda zaka aikata in ma zaka aikata, da wanda ka aikata a baya, a kaddara ma ka aikata, Allah ya ce duka ya yafe maka. To ba za ka tsaya ka huta wa kanka ba? Sai yake ce mata, yake ce awala akuna abdan shakura, shin ba zan zamo bawa mai yawan godiya ba? Bace ga yadda Allah ya yabi annabi Nuhu, annabi Dawud ya ce masa innahu kana abdan shakura, shi bawa ne mai yawan godiya. Haka wannan yawan godiyar shi ma wani ƙarin falala ne, wani ƙarin matsayi ne a wajen Allah. La in shakartum la azidannakum, idan kuka gode zan ƙara muku. To annabi dan godiya yake yin wannan, kai kuma dan neman aljanna kake yi. Ashe kai ya kamata a ce ka dage, ka dage yanda ya kamata, kai da kake neman shi aljannan an gama maganan aljanna. Shi annabi dan yayi godiya yake yin wannan. To kai aljannan baka da tabbas ma an samu. Ashe kai ya kamata a ce ka dage da qiyamul laili, kai har da qiyamul nahari duka ai ta yi dan a samu a tsira. Allah ya ba mu ikon tsira. Yace sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama taslima. Haka tsira da aminci ya tabbata gare shi da iyalan gidansa, wa sallama taslima, ya amintar da su aminci mai yawa. Yace farraqa bainal haqqi wal batil, dan haka annabi ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, wal huda wad dalal, ya rabe tsakanin shari'a da bata, war rashadi wal ghay, sannan ya rabe tsakanin ar-rashad wal ghay, shine shari'a dai da bata, wa tariqi ahli aljannati wa tariqi ahli an-nar, ya rabe tsakanin hanyar yan aljanna da hanyar yan wuta, wa baina awliyaihi wa adaihi, ya kuma rabe tsakanin masoyan Allah da kuma makiyan Allah. Ta dalilin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abubuwan duk suka faru. Da ba a gane me gaskiya ba, kowa yana da awar shine kan gaskiya, sai da annabi ya zo sannan aka gane gaskiya. Shine wanda ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Da kowa da awa yake cewa shine kan daidai, shine kan daidai, sai da annabi ya zo sannan aka raba gardama, ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Haka wanda ya bi shi kaga ya bi gaskiya, wanda kuma ya ƙi bin sa to kuma ya bi mai, ya bi ƙarya, ya bi ɓata. Sannan ya rabe tsakanin alhuda ko alhadi wa dalal, tsakanin shiriya da ɓata. Da ba mutane kowa da awar cewa yake shi akan shiriya yake, amma da annabi ya zo sai aka gane menene hanyar shiriya kuma menene hanyar ɓata, menene hanyar rashadu, menene hanyar ghai, hanyar hallaka. Wa tariqi ahli aljanna, wace ce hanyar yan aljanna, wa tariqi ahli nar, kuma mece ce hanyar yan wuta. Duk annabi da ya zo ya bayyana wa mutane wannan. Su wane ne waliyan Allah, su wane ne waliyan shaitan? Karatunmu na Alfurqan kenan. Su wane ne waliyan Allah kuma su wane ne makiyan Allah? Duk zuwa annabi wannan ya bayyana. Duk sai zuwa annabi wannan duk abin ya bayyana. Wannan yana nuni zuwa ga wajabcin bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ba inda za a zo a ce a cakudu a tafi tare a haka, da masu ƙaryar da masu gaskiyar kawai a rufe, a rumtse ido kawai a tafi a haka. Ba inda zai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne a tantance, a ware tsakanin aya da tsakuwa, a gane wane ne kan gaskiya, wane ne akan bata. Idan kana kan bata, aka nuna maka akan bata kake, ka gamsu akan bata kake, kace kuma kai haka kake so ka rayu, sai a barka ka rayu a haka. Amma dai kasancewa akan bata kake, sai a barka ka rayu a haka, dan la ikraha fid din. Amma akwai buƙatar kasancewa akan batan kake. Amma a ce a yi shiru, kar a bayyana, kar a faɗa, wani abu ne da ba zai yiwu ba. Dole ne a bayyana hanyar gaskiya, a kuma a bayyana hanyar ƙarya, a san wannan. Annabi dama ya zo don ya raba ne, an gane ko, ya zo don ya raba mutane ne, ma'ana ya raba tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Ba da zai a can kuɗe a tafi tare. Shi ne ma maksudin aka saukar da mu daga cikin aljanna. Inda Allah ya ga dama sai ya bar mu a cikin aljanna kawai, muna can mu yi ta morewa abin mu. To amma akwai irin su mutumin nan na shugaban wata ƙasa yana nan, da wani mutum yana nan, kun san shi, mutanen nan tsararrun da duk a aljanna za a haife su. Waɗannan da kuka gani ɗin nan, murɗaɗɗun nan da kuka gani, masu yi wa musuluncin nan zagon ƙasa, da masu azabtar da musulmin nan, da masu kashe musulmin nan, da fa duk a aljanna za a haife su, kuma su ma su yi ta morewa a cikin aljanna. Kuma Allah ya san da haka. To kaga abu ne da ba zai yi ba. Da haka sai aka kwaso mu, sai aka kawo mu duniya. Qala habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Walladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Aka ce ku sauko daga aljanna gaba ɗayan ku, zan aiko da shiriyata. Dukkan wanda ya bi wannan shiriyatawa to babu tsoro gare shi, babu bakin ciki.
Wanda kuma ya kafirce ta ayoyinmu, Allah ya ce kuma nan su ne yan wuta, za su dawo a ciki har abada. Dan a yi tankaɗe da wannan reren ne aka saukar da mu, aka kawo mu duniya, aka aiko mana jarrabawa ta addini, jarrabawa ta addini, jarrabawa ta shari'a, a ga wane ne zai bi ya zama mai da'a, mai biyayya. Idan ka daure ka yi da'a, ka bi biyayya, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka haƙura da sha'awoyin zuciya, ka bi abin da Allah yake so, to ka kai ne dama ka cancanta ka shiga ka zauna a aljanna. To sai a maida ka inda ka fito. To aljannan da aka fiddo ka sai zama kamar dama an fiddo ka ne dan a ƙara inganta maka ita, a ƙara gyara ta kafin ka koma. Su kuma waɗanda dama ba su cancanci zama a cikinta ba, to dama an riga an yi waje da su, ba za su koma ba. Su da wanda za su kafirce wa Allah, su butulce masa, su kafirce wa annabawansa, sai ta yakar musulunci. To kaga wannan su ba za su koma ba, sai dai a yi wani waje da su wanda shi da jahannama. Allah ya kare mu. To kaga wannan dole wannan rabe-raben sai an same shi, dole sai hakan ya faru. Dan haka masu da'awar wahdatul adiyan dole a rusa wannan da'awar tasu, cewa addinai uku, Allah ɗaya, addinai uku. Da haka a zo a haɗe a bauta wa Allah, tunda duka wannan addinan guda uku addinai ne sassaukakki daga sama, kowa ya yadda. To me zai hana a zo a haɗe kawai a zama abu ɗaya kawai, kowa ya daina kyamar wani, kowa ya daina abin nan an wato sukar wani? To duk addinan nan ne Allah ya saukar da su. To kaga wannan bata ne. Daga zuwan manzon Allah waɗancan addinan duka sun tashi daga aiki. Duk wanda ya ce zai bauta wa Allah da su, da shi da mai bautar gunki duk ba su da bambanci, ba wani bambanci. Da wanda ba addini yake ba, ba su da bambanci, tunda wannan addinin ya zama da shi da babu duka ɗaya. Ba maganan da'awar wahdatul adiyan, sannan ba maganan insaniya da rayuwar yau ake ta kira zuwa gare ta. Kawai ka ɗauki mutum ɗan adam ne, duk wanda ka gani kawai ɗan adam ne, ba ruwanka me addinin sa, me launin sa, me kaza, kawai ɗan adam ne. Ka mu'amalce shi mu'amala ta ɗan adam, ka so shi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ba maganan ka san musulmi ne ko kafiri ne, kar a bambamta tsakanin musulmi. Shi suke ake wannan ita ce propagandan da ake ta yadawa a yanzu, al-insaniya, kawai yan adantaka, kawai dan adam, ba maganan addini ko kaza irin wannan. Duka wannan bata ne. Ko kuma abubuwa na mujamala, mutanen nan an san akan bata suke, amma a tsaya ana tarara gefe, ana ta mujamala, an ki tsaya a gaya wa mutane hanyar gaskiya. To duk wanda suka yi haka a ranar kiyama Allah zai kama su, da ba su sauke nauyin da Allah ya dora musu ba. Annabi da ya zo shekaru 13 da ya duk yana kira ne zuwa ga abin da mutane ba sa so, wanda shine tauhidi. Suka yi ta'azabtar da shi akan wannan, amma bai daina ba. Har dan uwan mahaifinsa da yake ba shi kariya ya kira shi ya ce kai haƙuri, kar mutanen nan su cutar da kai. Ya ce ai da za su ɗora rana a hannuna na dama, su ɗora wata a hannuna na hagu, dan in bar wannan abin da nake da ba zan daina ba. Sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so mu kasance. Da haka manzo Allah sallama ya zo ne dan ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Idan ka yadda da gaskiya sai mu zo mu haɗu akan wannan. Shine manufar wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ni ba zan bar abin da nake kai na shari'a in je in kama abin da kake kai na bata, in saki manzo Allah in ce in kama wani waliyin ka can daban ga manzon Allah, in saki Qur'ani in je in kama wani abu can daban da kake kira na zuwa gare shi. Kaga abu ne da ba zai yiwu ba. Kai ka baro son zuciyanka, ka baro, tunda kowa mun yi ittifaki akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine afdalu khalqillah, duka mun yi ittifaki akan wannan. To ka zo mu bi sunnansa, mu zo mu yi abin da muka haɗu akai. Amma kai abin da ka riƙe ɗin nan muna da rabarbar ra'ayi akai. Ashe cewa sai na dawo in bi naka shine zai kawo rabuwar kanu. Me zai haɗa mu gaba ɗaya? Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shi yasa Allah ya sa mu ƙarƙashin igiya guda, ita ce kalmar shahada. Sannan kuma ya sa mu ƙarƙashin abin bi guda wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a yarda an aiko annabawa guda biyu ba a lokaci guda. Inda Allah ya ga dama kowace kabila sai ya aiko mata annabinta, kowace kabila sai ya aiko annabi mai magana da yaranta. Amma me hikimar a aiko annabi guda ɗaya kuma balarabe shi kaɗai? Saboda me? Duk mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ni in na bi shi, kai ka bi shi, baki ya bi shi, fari ya bi shi, mun zamo abu ɗaya. Amma idan ya zamo Hausawa da annabinsu, Larabawa da annabinsu, Zabarma da annabinsu, Buzaye da annabinsu, kowa zai alfahari da nashi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowane ɓangare zai alfahari ne da abin da yake hannunsa. Ni annabi na yafi naka, kamar da ake takarar shehunai a yanzu. Kowane shehi ya ce shi yafi na wancan, wannan ya ce shi ma yafi na waɗancan. Kowa haka ake, to haka za a yi ta yi. Amma me manufar aiko annabi guda ɗaya? Saboda mu zamo abin bin mu ɗaya ne, alƙiblan mu ɗaya ce. To duk wanda ya bar wannan ya kama wani abu daban, to shine wanda ya rabe.
Ba wanda ya tsaya akan Qur'ani da sunna. Wanda yake kan shine yake kan asali. Wanda yake abu Qur'ani abu sunna shine yake kan asali. To duk wanda ya ce ba haka ba, to kaga shine ya fanɗare, shine ya kamata ya dawo ya bi hanya. To idan ko ya ce ba zai dawo ya bi Qur'ani da sunna ba, dole sai an bi shehi, dole sai an bi wali, dole sai an bi wane ne, to kaga wannan shine ya kawo, shine ya raba mutane. To ni ko ba zan bar Qur'ani in ta in bi shi ba. Ina fata an fahimta. Dan shine ya rabu daga kan hanya, ba ni na saki layi ba, shi ya saki layi. Haka ni ma ba zan saki layi ba in bi shi in faɗa rami. Allah ya kiyaye. Gaba ta biyu, malai ya ce fal halalu ma halalahu Allah wa ma halalahu Allah wa rasuluhu, wal haramu ma harramahu Allah wa rasuluhu. Halal shi ne abin da Allah da manzansa suka halatta, haram shi ne abin da Allah da manzansa suka haramta. Ba wani mai halattawa sai Allah da manzansa, ba wani mai haramtawa sai Allah da manzansa. Dukkan wanda ya zo ya halatta abin da Allah ya haramta, to yayi wa Allah kishiya. Dukkan wanda ya haramta abin da Allah ya halatta, to yayi wa Allah kishiya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa kafirai, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalil wa lahum adhabun alim. Allah ta'ala yake cewa kada ku faɗa ga waɗanda harsunan su suke sifata abubuwa na ƙarya, su ce hadha halalun wa hadha haramun, wannan halal ne, wannan haram ne. Kafirai na mushrikai wancan lokaci, wanda sai su ce wata dabba wannan su ce halal ce ala dhukurina, wato abin nan halal ce akan mazajenmu, haram ce akan matayenmu. Suka kirkiri wasu dabbobi, sa'iba, su bahira, su wane ne, duka Allah subhanahu wataala ya rusa wannan. Suka halatta wani abu, suka haramta wasu abubuwa da Allah ya halatta. To shine Allah yake zargin su akan wannan. Ku ce wannan halal ne, wannan haram ne, dan ku kirkira wa Allah ƙarya. Yace lalle waɗanda suke kirkira wa Allah ƙarya ba za su taɓa rabauta ba. Dan daɗi kankani ne za su samu ƙarƙashin wannan ƙaryar, ‘yan moriya kaɗan, dan za ka yi ƙarya ne dan ka samu wata ‘yan riba. To wannan ‘yan ribar ita kaɗai ce, daga ƙarshe azaba mai raɗaɗi ce za ta biyo bayan. Allah ya kiyaye. Shi yasa lokacin da Adi bin Hatim ya zo ya samu manzo Allah yana karanta ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riƙi malamansu da masu ibadar cikin su ababen bauta kuma bayan Allah. Sai ke cewa manzo Allah, lasna na'buduhum ya rasulullah, ba bauta musu muke yi ba. Annabi ya ce shin ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta ku bi, ko su haramta muku abin da Allah ya halatta ku bi? Ya ce haka ne. To annabi ya ce tilka ibadatuhum, wanda ita ce bautar, ita ake kira ashirku ta'a, shirka ta da'a, shirka ta biyayya. Mutum ya halatta maka haram ka bi shi, shirka kake. Mutum ya haramta maka halal ka bi shi, shirka kake. Ba mai halattawa sai Allah, babu mai haramtawa sai Allah da manzansa, ba mai halattawa sai Allah da manzansa. Waddinu ma shara'ahu Allah wa rasuluhu, addini kuma shine abin da Allah da manzansa suka shar'anta. Ba wani mai shar'anta addini sai Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wanda suka kirkiri wasu addinai suke bautawa Allah da shi, suka kirkiri bid'o'i suke bautawa Allah da su ba tare da Allah ya shar'anta musu wannan ba, Allah yake zargin su a Qur'ani, yake cewa am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko kuma suna da wasu abokanan tarayya ne da ni wanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini da shi ba, ko suna da wasu alloli ne da suke shar'anta musu addini. Wanda yana shar'antawa aikin wane ne? Aikin Allah ne, rububiyya ce ta Ubangiji. Shar'antawa tana daga cikin rububiyyar Ubangiji, da haka shi da yake shar'anta abin da ya ga ya dace da maslahar bayansa. Amma kai ba za ka zo da wani abu ba ka ce addini ne a bi ka akai. In an yi haka an yi abin da ake kira shirku shari'a, shirka a cikin tarayya da Allah a cikin shari'a. Wa qad arsalahu Allahu ila thaqalain al-jinni wal ins, kuma hakika Allah ya aiko shi zuwa ga as-saqalaini, masu nauyin nan guda biyu, aljanu da mutane, aljinnu wal ins. Annabi Allah ya aiko annabi zuwa ga aljanu da mutane. Mutane abin a fili yake, aljanu kuma ga suratul jinni na. Allah ta'ala ya saukar da suratul jinni wanda a ciki suke cewa inna sami'na qur'anan ajaba, qul uhiya ila annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Aljanu suka yi imani, suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi, domin Allah ya aiko annabinsa zuwa gare su baki ɗaya, zuwa ga aljanu da mutane baki ɗaya. Allah ya aiko shi zuwa ga dukkanin duniya.
Dan haka yake cewa waqad arsalahu Allahu ila thaqalain al-insi wal jinni, Allah ya aiko shi zuwa ga wato masu nauyin nan guda biyu, athaqalaini na aljanu da mutane. Fa ala kulli ahadin an yu'mina bihi wa bima ja'a bihi wa yattabi'ahu fi batinihi wa zahirihi. To malai ya fara shiga karatu, ya ce wajibi ne akan kowane mutum, kowane ne, ko ma wane ne, wajibi ne a kansa an yu'mina bihi, yayi imani da annabi, wa bima ja'a bihi, ya kuma yi imani da abin da annabi ya zo da shi. Wannan wajibi ne akan kowane mutum, kowane ne, sai in yaƙi, amma dole ne a kansa. Wajibi ne ya imani da abin annabi, ya imani da annabi, ya yi imani da abin da annabi ya zo da shi, wa yattabi'ahu, sannan ya bi shi, wa yattabi'ahu fi batinihi wa zahirihi, ya bi annabi a baɗininsa da zahirinsa. Kada ya zama bin annabin nashi a baki ne kawai, irin nan munafikai. Ya zo ya ce ni na bi annabi a baki, ni masoyin Allah ne, masoyin manzan Allah ne, ni Ahlus sunna ne a baki, ni Ahlus sunna ne. Ya ma sawo ya yi sifa ma irin ta Ahlus sunna, ya tsayar da gemu, ya dan yi abin nan da aswaki da hana ƙarya da abin nan da sunan Ahlus sunna. Amma kuma in kayi mu'amala da shi sai ka kuma babu sunnar a aikace. In kayi makautaka da shi babu sunnar a aikace. In ka bashi aure ba sunna a aikace. In ka bashi amana ba sunna a aikace. Ba sunna a aikace. To kaga wannan sunnar zahiran ne la baɗinin. Sunnar a zahiri ce ba a baɗini ba. Ita kuma sunnar a zahiri da baɗini ake son ta. A zahirinka da yadda ka fito ka nuna wa mutane kai Ahlus sunna ne, kana ciccijewa, kana ɗaɗɗaurewa ba dama, to haka ya kamata kuma ka yi tsakaninka da Allah a baɗini, a baɗininka ma haka, a inda ma baka ganin kowa kuma haka ake so ka kasance. Kada ya zama akwai munafirci a cikin addininka. Munafikai ne suke zuwa su ce wa manzo Allah, mun yi shaida kai annabin Allah ne. Allah ya ce amma ni na shaida cewa su maƙaryata ne. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun riki wannan rantsoyin nasu da wannan shaidar tasu a matsayin garkuwa kawai dan su yi saddu an sabilillah. Ba su yarda da annabi ba, ba su yarda da musulunci ba, amma in sun bayyana hakan a zahiri za a yaƙe su, za a ribace dukiyansu a matsayin ganima. To bari su bayyana musulunci a zahiri amma kafircin yana zuciya, dan su kare jininsu da dukiyarsu, sai su samu kuma dama da za su san sirrin musulmi da musulunci, suna gaya wa abokanan gaba dan a rusa musuluncin. Wannan shine abin da munafikai suka yi ta yi. To duk wanda ya kasance haka zai shiga cikin wanda suke ƙarƙashin ƙasa na wuta a ranar alkiyama, Allah ya kiyaye. So ake biyayya kaga annabi ta zama fi batinihi wa zahirihi, a baɗininka da zahirinka. Wal imanu bihi wa mutaba'atuhu huwa sabilullahi wa huwa dinullahi wa huwa ibadatullahi wa huwa ta'atullahi wa huwa tariqu awliya'illahi. Yake cewa kuma imani da manzon Allah, wanda wannan wajibi ne, wa mutaba'atuhu, da kuma biyayya ga manzon Allah, wannan ma wajibi ne. Yace huwa sabilullah, wannan ita ce hanyar Allah. Idan kana neman hanyar Allah to wannan shine imani da wato manzon Allah sallallahu alaihi da kuma biyayya ga manzon Allah. Kayi imani cewa annabi ne, ba wani annabi a bayansa. Kayi imani cewa Allah ne ya aiko shi zuwa ga dukkanin duniya, da sauran abubuwan da ya wajaba kayi imani da su game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kayi masa biyayya akan abin da ya zo da shi. Wannan shine sabilullah, shine hanyar Allah. Wa huwa dinullahi, kuma wannan shine addinin Allah, ba wani addini sai wannan. Wa huwa ibadatullah, kuma wannan shine ibadar Allah. Wa huwa ta'atullah, kuma wannan shine da'ar Allah. Wa may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wa huwa tariqu awliya'illah, kuma wannan ita ce hanyar masoyan Allah, ita ce hanyar waliyan Allah. Kana son ka shiga cikin waliyai, to ka yi imani da annabi kuma ka yi masa biyayya, to za ka shiga daga cikin waliyan Allah. Sai ce wa huwa wasilatu. To daga nan ne sunan littafi ya fara fitowa. Wa huwa alwasilatu allati amara Allah biha ibadahu, kuma ita ce wasila, tsanin nan da Allah ta'ala ya umarci bayansa da shi. Ba Allah ta'ala ya umarci bayansa ba su nemi tsani zuwa gare shi, to wannan shine Allah ya umarce su da hakan fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗinsa ta'ala a sura ta 5 aya ta 35. Wa'innan lambobin abin da suke nunawa kenan. Za mu ci gaba da maimaita su sai ku kiyaye. A sura ta 5 aya ta 35, a kowace aya in ya kawo sai ya kawo muku wa'innan lambobin. Sura ta 5 aya ta 35, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Yace ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, Ku kiyaye dokokin Allah kuma ku nemi tsani zuwa gare shi. Alwasila tsani, matattakala, abin da za ku, wato tsanin da zai isar da ku, da zai kai ku zuwa ga Allah. To a nan ne wajen neman tsanin ne mutane suka yi tafassara ayar da abin da suka ga dama. Wanda ya ce waliyinsa shine tsani, ya ce shehinsa shine tsanin, wanda ya ce kaza kaza shine tsanin. To shine malai yake so ya nuna mana wani tsani ne. Ba a can bayan mun karanta ubudiyya ba, yadda zaka kyautata alaka tsakaninka. To yanzu tsanin da zai kai ka zuwa ga Allah subhanahu wataala, matattakalar da zaka tattaka zuwa ga Allah, zuwa ga samun yardan Allah, zuwa ga samun aljanna. Allah ya umarce ka ka nemi wannan a cikin wannan ayar. Ku kiyaye dokokin Allah, wabtaghu ilaihi alwasila, kuma ku nemi wasila zuwa gare shi. To ya ce fabtigha'ul wasilati ila Allah, neman tsani zuwa ga Allah, inna ma yakunu liman tawassala ila Allah bil imani bi Muhammadin wattiba'ihi. Wannan kadai yana kasancewa ne ga wanda ya tawassuli zuwa ga Allah, ga wanda ya nemi tsani zuwa ga Allah ta hanyar imani da manzon Allah da kuma biyayya ga manzon Allah. Wannan shine tsani. Idan kana son tsanin da zai kai ka zuwa ga Allah, wannan shine tsanin. Ka yi imani da manzon Allah, sannan kuma ka yi biyayya ga sunnarsa. Abinda manzon Allah ya zo da shi ka riƙe shi, abinda ya hana ka hannu, wannan shine tsani. In kai wannan ka kama tsani zuwa ga Allah. Imam Nasiruddin Albani yake cewa hanyar Allah nisa gare ta. Hanyar Allah nisa gare ta. Hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah tana da nisa. Yace kuma mu kuma ga mu tafiyar mu kaman tafiyar wannan kunkuru, tafiyar mu kaman tafiyar kunkuru, duk a sanyaye a sanyaye, kuma ga hanyar da nisa, yaushe za a kai? Da haka ya ce shi ba buƙatar Allah, ba buƙatar ka sai ka isa ƙarshe ba, buƙatar ka ka mutu akan hanyar. Wata fahimta. Eh, kana kan hanyar, kana tafiya, kana tafiya, dab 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 dai, Allah jan gindi a dai samu a mutu akan ta, to shikenan buƙata ta biya. Kana mutuwa inda ka mutu faqad waqa ajruhu ala Allah. A gane sakamakon ka a nan ya abku ga Allah subhanahu wataala. Da haka kai ƙarshen hanyar yana da tsawo. Dan haka kuma ga mu ana tafiya ana jan gindi, to ba buƙatar sai ka kai ƙarshe ba, buƙatar ka mutu akan hanyar. Dan kai ƙarshen ɗan abu ne mai wahala, ba za ka iya ba, ba kowa ba zai iya. Amma in ka samu ka mutu akan hanya, to buƙata ta biya. Matsalan shine ka saki hanyar kuma ka faɗa rami, ka mutu a cikin rami, to nan ne matsalan take. Allah ya kiyaye. Dan haka yake cewa hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah shine imani da manzon Allah da kuma biyayya gare shi, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wannan shine alwasila. To daga nan zai fara maka bayani akan wannan wasila din, menene wasilar. Za mu shiga wata sabuwar gaba kuma ina ganin lokaci yana tsawo, za mu iya karawa da ita ko kuma mu tsaya daga nan? Ana iya tsayawa daga nan. To sai mu tsaya daga nan, in muka zo sai mu tashi lamba ta 3 insha Allah. Yanzu mun dan fara shiga karatun, wannan dama muqaddima ce muka yi, mun fara shiga karatun. Idan muka zo muka tashi lamba ta 3, daga nan za mu fara jin abubuwa da malam zai ci gaba da bayyana mana na abubuwan da mutum zai iya kyautata alakansa ya kuma kyautata wannan tsari nashi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma bayyana kuskuren wasu wanda suke riƙe wasu abubuwa a matsayin tsani wanda kuma ba tsanin ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya sa abin da muka karanta daidai ya ba mu lada, inda kuma muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.